Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hana motar aka yi ta shiga makarantar, ina zaton ba su san darajar mai motar ba ne, don haka na sauka a bakin gate na shiga makarantar da ƙafa. Ina shiga aji na zauna a nutse ina sauke ajiyar zuciya. Almamun, ashe kuma likafa ta ci gaba, ashe ka fara aikatau a gidan manyan mutane, shin aikatau na aikin gida ko kuma aikatau na bin bayanka? Duk sai na muzanta. Sunkuyar da kai ne ban ce komi ba. Haka malamin ya shigo ya mana darasi bayan fitar shi. Na ji ana ta dariya a cikin ajin sosai fa. Miƙewa ne na kuma jin sun kwashe da dariya, da sauri na fita daga ajin, duk inda na wuce dariya ake min. Almamun Ismail Wudadabe, tsaya ka ciyo abin da aka rubuta. Tsaya ka ciyo abin da aka rubuta a bayanka. Cak na tsaya ina jin wani irin tsoro yana kama ni. Na san dai ba haila ba ce tunda sati ɗaya da ya wuce na yi na gama. Cire min takardar da aka rubuta kalmar mata maza da manyan haruffan jikina har wani irin rawa yake, na juya zan bar gurin. Mamun, juyawa ne na kalle shi. Kaɗan daga cikin abin da kai min kenan kuma baka ga komi ba domin yanzun aka fara. Dariya ya bani, na tsaya sosai a gaban shi ina faɗin, idan na kula ka ban san darajar kaina ba ne, amma idan har ka cika namiji ka tari Mohan Mamman Nasir a gali ka ga yadda ake wasan kura da lusari irinka. Na juya zan bar gurin ya fusgo ni cikin fushi, na kai hannuna zan mare shi sai kuma na fasa ina kallon cikin idanun shi. Wallahi ka ci albarkacin girmanka da nake gani. Da yau na mare ka a cikin makarantar nan kuma na rantse da Allah sai na baka mamaki. Na yi tafiya ta na bar shi tsaye cikin mamaki. Ɗan Daudu. Ɗan Daudu zai bani mamaki. Murmushi ne na cigaba da tafiya domin bani da abin da zan gaya mishi. Ko da na gaya mishi ba zai ji haushi ba, kuma ko da na mishi a aikace ba zai damu ba. Duk wanda ya cutar da kai ba zai taɓa jin zafi idan ka rama a lokacin ba. Bar shi ya manta abin da ya aikata. Haka na ƙyale shi. Sake tare ni ɗaliban shi suka yi, kai ɗan Daudu mai bin maza kawai, lalatacce mara halacci. Ban kula su ba sai ma keɓewa da ne zan bar su a gurin don ba su min kama da masu hankali ba. Ina barin gurinsu na samu ƙasan bishiya na zauna ina son na yi kuka, amma ba zan iya ba. Ba na son na yi kuka yanzu, so nake na iya shanye kukana. Gashi ban san halin da Hamma Mohan yake ciki ba. Bayan na koma aji na miƙe tare da shiga aji na zauna ina sauraron darasin shi har ya gama zai tafi. Ɗalibai, ku kasance masu tsantseni da sanin ya kamata, kar ku zama butulu marasa halacci. Murmushi ne ina kallon shi saboda ya daina bani mamaki sai dariya. Kai waye? Kai waye kake wa dariya? Ya tambaye ni. Ware idanun ne cikin dariyar rainin hankali na ce mishi, ina dariyar yadda mutane suke manta waye su, kamar ni dai. Na nuna kaina ina dariya, miƙewa ne zan fita ya tare hanyar fita. Ansar Yusuf, ka bani hanya na wuce. Na barka ka yi rayuwarka. Baka isa ka hana ni, na barka ka yi rayuwarka, baka isa ka hana ni tawa rayuwar ba. Ansar, ka yi yadda ka ga ya dace amma kar ka shiga cikin abin da babu ruwanka. Na faɗa ina mai barin ajin. Da sauri na fita a makarantar, ban samu motar da yake zuwa ɗauka na ba, don haka na tara abin hawa. Sai dai ina shiga da Malam Ansar na tozali kamar zan fasa ɗan wani. Kamar zan fasa don wani irin tsoro ne ya kama ni, sai na shiga na zauna ina kallon shi. Kamar da wasa. A madadin su kai ni inda na faɗa sai suka wuce da ni wani gurin. Wani asibiti muka nufa, ban mishi musu ba har muka shiga cikin asibitin tare da nufar ofis ɗin wani likita. Kamar Balarabe ne, muna zuwa ya miƙa mishi hannu suka gaisa. Kafin ya fita, ko za mu je na duba ka? Murmushi ne domin a yanzu nake ƙara hango Malam Ansar shi ya dace da ƙasurgumin mahaukaci ba Hamma Mohan ba. Miƙewa ne zan fita ya miƙe shi ma, ka zo ka zauna na duba ka. Ba zan iya ba. Kuma wallahi ka kuskura ka taɓa ni sai ka yanke ka. Sai na yanka ka. Na fasa wata kwalba da ta sa shi tsorata na fita abina daga ɗakin. Na samu baya nan, da haka da sauri na fita a cikin asibitin kamar zan tashi sama. Haka na bar harabar asibitin. Ina isa bakin hanya ana kiran sallar la'asar, da ƙyar na samu abin hawa. Na faɗa mishi inda zai kai ni. Ina shiga Malam Ansar yana isowa da gudu ya biyo mu. Malam, kar ka tsaya, sace ni yake son yi, don Allah mu tafi.
Na faɗa mishi ina mai jin ƙwalla na cika min idanuna. Ai kuwa direban ya taka motar da gudu muka bar ganin shi. Tafiyar kusan minti 40 ya kawo mu unguwar. Lokacin da ya tsaya na bashi kuɗin shi na juya zan tafi. Malam, kuɗin ya yi yawa, je ka kawai, na faɗa mishi ina ƙoƙarin shiga cikin ƙofar gate ɗin farko. Riƙe hannuna Malam Ansar ya yi, a tsorace na juya ina ido huɗu da shi na fasa ihu. Ina ƙoƙarin ƙwace kaina. Dan Allah ku fito ku taimake ni, za su sace ni. Kafin sojojin su fito ya shaƙa min abu a hanci na, komawa ne tare da zubewa a jikin shi. A hankali na fara ganin komai yana juya min bibbiyu kafin na koma tare da lumshe idanuna. Hamma Mohan, na faɗa a hankali. Fitowa sojojin suka yi lokacin har ya saka ni a motar shi. Lokacin har ya saka ni a motar shi da gudu ya bar unguwar. Dan ma wani abu Danna wani abu suka yi, take ilahirin sojojin gidan suka fito suna masu hango motar tana tashi da ƙura. Me ya faru, Fahad? Wallahi wani da ba mu sani ba ne ya ɗauki Haukar banza kuke kenan? Tsayuwar uwar me kuke? In ji Malik. Ai kuwa kamar wanda ya ankarar da su suka rufa wa motar baya da Hilux. Amma kafin nan ya ɓace musu kamar za su yi hauka. Ko da suka dawo sun sami Major General Mohan Mamman Nasir Agala tsaye yana kallon su. Baki ɗaya aka rasa wanda zai sako a cikin motar, zunzurutun yau sun gan shi a cikin uniform. Yana jingine da bike kanshi sanye da hular yaƙi, fuskar shi ta yi jajir. Yana kallon agogon hannun shi. Taɓa Bluetooth ɗin shi yayi, ina jin ka. Number guy ɗin, ka gaya wa ɗakin iko su bani bayanin inda yake nan da minti 5. A fusace ya kuma daka mishi tsawa. Ɗan ba'are, wallahi na rantse da Allah sai na harbe duk wanda ya kuskure ya shiga tsakaninmu da my maid. Idan ka sake na kuma kiran ka, wallahi sai na dakatar da kai. Ai sojojin da ba su nemo Almamun ba sai ga su sun zube a gaban shi cikin tashin hankali. Yallaɓai, wallahi yatsar shi ya saka a bakin shi tare da nuna musu hanya. A hankali ya hau kan bike ɗin tare da saka hular kwanon shi ya taka mashin ɗin. Ya ja ta da mugun gudu yana bin bayanin da ake gaya mishi sai da ya tafiyar minti 30 kafin ya isa asibitin da Almamun ya gudu. Cikin isa ya tsaya, yaran shi suka iso tare da taka mishi baya da bindigu a hannunsu. Irin duk wanda ya kawo mana wargi zai sheƙa lahira. Wani irin tafiya yake cikin jarumta da izza tare da jin shi ɗin a bakin aikin shi yake. Matashin sojan da ya zarra sama da sauran manyan sojojin da suke saman shi. Duk inda suka wuce bin sa ake da idanu saboda yadda suke takun a nutse, ba ka jin komai sai ƙarar takun takalmansu. Daga ɗakuna sai leƙensa ake. Cikin isa da jin kai ya isa bakin ƙofar da aka gaya mishi nan Almamun yake. Dukan ƙofar ya da kafirin takalmin shi. Buɗewa ƙofar ta daidai ana ƙoƙarin cire kayan Almamun wanda yake kwance kamar gawa. Wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ya sauke kafin ya tsaya cak yana kallon fuskar Almamun da ƙwalla ta bushe a kai. A hankali ya ja wani kujera ya zauna yana kallon yadda nurse ɗin cikin ɗakin da kuma likitan suka yi tsuru-tsuru. Ina yake? Fitowa Malam Ansar ya tare da kallon shi babu tsoro a fuskar shi ko nadama. Miƙewa ya tare da nufar shi. Wannan shine kashedina da kai na ƙarshe, kar ka taɓa yaron nan tunda ba kai ka kawo min shi ba. In ji Malam Ansar. Idan na ƙi fa? Ya tambaye shi a gadarance tare da nufar Almamun. Yana ƙoƙarin ɗaukar shi wani allura ya ɗauka ya soka a wuyan Almamun kafin ya juya ruwan Mohan ya kai mishi wani irin duka akan hannun. Sai da ƙashin hannun shi ya ƙara. Ya yi maza ya zare allurar, takowa ya gaban shi yana kallon shi da hannun da ya ɗago shi. Idan ka kuma taɓa ko inuwar shi, wallahi na rantse da Allah sai na aika ka lahira. Ina ƙyale ka ne saboda karatun shi, na san zai fi son shi a matsayin shi. A matsayin shi shi ba kowa ba. Idan ka sake raina ya ɓaci, Ya faɗa tare da barin gurin ya juya zai ɗauki Almamun. Wallahi ka rubuta ka ajiye, sai na raba ka da shi, wannan alƙawari na ne. Ɗaukar maid ɗin shi ya yi tare da tsayawa cak ya ce ni kuma na yi maka alƙawarin barinka a raye domin ka ga yadda zan yi da yaronka. Wallahi baka isa ba, ni zan bar ka a raye domin ganin yadda za mu yi da shi. In ji Malam Ansar. Ni Muhammad Mamman Muhammad Nasir Agali, Mohan, na ƙara gaya maka, na maka alƙawarin kana raye za ka gan mu da idanunka. Kai ba kai ba, hatta shaiɗanin zuciyarka sai ya gan mu a tare balle kai banza irinka.
Cikin ihu da masifa yake bin bayan Mohan tare da neman riƙo rigar shi, amma zaratan sojojin da suke bin bayan Mohan suka cafke shi tare da shiru suna jiran umarnin shi. Ku ƙyale shi ya rayu, na bar shi ya rayu domin idan kuka dake shi sai ya leƙa lahira ya dawo. Ya faɗa tare da ci gaba da tafiyar shi. Ganin Almamun baya motsi ya sa shi ƙarawa da sassarfa yana kallon fuskar shi. Hular kan shi ne ya zame, lallausan gashinsa da yake tufke baƙi wuluk wanda yake warware. Kallon shi yake yana ƙara mamakin yadda namiji da shi yake da uban gashi haka. Yana fitowa ya ajiye shi a cikin motarsu. Kallon Fahad ya tare da kallon bike ɗin shi, sara mishi ya sannan ya koma. Wurin bike ɗin ya ja mashin ɗin da gudu. Yayin da su ma suka rufa mishi baya, taɓa Bluetooth ɗin shi ya yi tare da cewa, "Malam, turo min wani likita daga barikin sojan Maraɗi." Taɓa abin ya yi tare da sauke wani irin ajiyar zuciya, "Yallaɓai, an tura masu wani motar da za ta kwaso su." "Hmm," ya faɗa yana mai kallon zoben hannun Almamun. A hankali yake mai jin kamar ya rufe Ansar baki ɗaya, amma baya son girman da yake da shi a duniyar Alma. Bai san girman da yake da shi a duniyar Almamun ba sai ya farka. Suna isa gidan ya sauke shi cak har yana mamaki. Dube bakin shi da ya iya zungure min goshi nan kuwa tsiwa ce zalla, babu wani ƙarfi, dube shi kamar ba namiji ba. Ya faɗa a ƙasar ran shi yana jin wani dariya yana neman ƙwace mishi. Yanzu ma idan ya farka zai koma kamar da yadda zai ci gaba da raina mishi hankali. Dan yana son haukar yaron baki ɗaya. Yakan manta da batun shi ɗin wane ya yi ta shirme. Shigowar wani likita tare da wasu mata biyu suka fara aikinsa a kan Almamun, tashi ya bar musu gurin. Can suka ci gaba da aikinsu sai kallon juna suke, musamman bayan da likitan ya gama nashi suka fara nasu. Abin mamaki ya ba su, me yasa haka? Dan gulma sai da suka yi ta duba shi har ciki. Tsoro ne ya kama su lokacin da Mohan ya gyaran murya, da sauri suka bar shi. Juyawa ya yi likitan ya fara magana, "Yallaɓai, mun ɗebi jinin shi, za mu bincika mu ga abin da yake jikin shi nan da awa ɗaya. Amma likita, mara lafiyar yana." Na fahimta, mu je, insha Allahu za mu ƙara dawowa. Sannan na samu sauran birbiɗin maganin da aka shaƙa mishi, za mu yi bincike a kai. Suna barin gidan likita ya barbare su da faɗa yana gaya musu, don ba ku da hankali, ta ya kuna gaban Major Janar na soja za ku saka bakinku a cikin maganar mu? Kun san waye shi? Shiru suka yi don sun san halin shi masifaffe ne har suka isa asibitin. Cikin abin da bai fi awa ɗaya ba aka gama binciken. Yana karanta abin da ya kusan da sauri ya kira ɗan Ba'are ya gaya mishi, don Allah ku taho da majinyacin nan, rayuwar shi tana cikin hatsari. Zunzurutun tashin hankalin da ɗan Ba'are ya shiga kamar zai dira a Maradi. Da haka ya kira Mohan a hanzarce, yaron nan yana cikin hatsari, a kai shi asibiti, ga ni nan zuwa. Kashe wayar Mohan ya yi. Hello, hello, kai, kai, ka tsaya mana. Babu shiri ya ɗauki kayan shi, bai tsaya wata wata ba ya kira wata wayar da take cikin ofis ɗin shi. Ya faɗa musu abin da yake buƙata. Cikin ƙanƙanin lokaci suka haɗa mishi komai, yana fita ya ɗaga ofis. Ofis ɗin gidan shi ya nufa ya haɗa abin da zai haɗa. A daƙile ya watsar da wayar tare da shimfiɗa dogayen ƙafafun shi a saman tebur. Yana kallon Almamun da fuskar shi wani irin fayau kamar wanda aka kwashe mishi jinin jikin shi. Bakin shi kuwa fari yayi fayau. Idan ya ci gaba da riƙe yaron mutuwa zai yi, don haka a zuciya ya ɗauke shi. Yana fitowa ɗauke da Almamun, sojojin da suke gidan suka miƙe tare da nufar inda motar aikinsu yake. Ajiye shi ya shiga ya zauna ya ɗaura kanshi akan cinyar shi. Lumshe idanun shi yana tuno yadda ya birkice yau ganin halin da ya shiga. Duk ya bi cameras na cikin gidan ya ga yadda yaron ya yi ƙoƙarin kula da lafiyar shi, da yadda aka yi ta haɗa mishi mugun abu a cikin gidan. Aka saka Hajiya Safiya ta yi ta dukar shi, ya rasa inda zai saka zaluncin Hajiya Safiya baki ɗaya. Sai dai wani abu da ya lura da shi, buɗe fararen idanun shi akan ƙofar asibitin. Ga nurse da suka tsaya suna jiran fitowarsu. A hankali ya fita tare da buɗe inda Mamun yake kwance ya fitar da shi. Tun da aka shiga da shi wani ɗaki bai kuma ganin wani ya fito ba. Tun yana ƙirga lokacin da aka shiga har ya kai ya daina duba agogon. Lokacin sallah na yi suka fita da Malik. Bayan awa 2 sai ga ɗan Ba'are, kallo ɗaya Mohan ya mishi ya ɗauke kai, kamar bai taɓa ganin shi ba, hasali ma haushin yadda yake ba shi umarni yake, sai ka ce irin shi ne a ƙasan shi.
Wani ɓata rai yayi yana shan ƙamshi kamar ba shi ba. Shi kuwa bawan Allah bai fahimci halin abokin shi ba. Abu ɗaya zuwa biyu ya tambaye shi, ya jikinka, ya jikin Almamun? Wani basarwa ya yi tare da mai da smartwatch ɗin shi hannun shi yana wani cin magani. Da ƙyar bakin shi ya motsa da cewa da sauƙi. Kasake ɗan ba'are yayi yana kallon shi kafin jikin shi ya wani iri. Komawa gefe ya zauna tare da ɗaukar wayar shi yana latsawa. Shi kuwa Mohan sai wani tsare gida yake irin ba zai yiwu ba. Fitowa likita ya sa ɗan ba'are miƙewa ya miƙa wa Dr. Faruk hannu suka gaisa. Faruk, me ake ciki? Yallaɓai, rayuwar shi ta fita daga matakin tsari. Sai dai ba mu da kayan aikin da zai tace jikin shi. Dama kun san ba ku da kayan aiki, uban waye ce ku ce a kawo ta? Ya faɗa tare da watsar da su baki ɗaya daga gefe. Gabaki ɗaya gefe ya wucewar shi cikin ɗakin. Mohan, ka tsaya a yi magana ka ji? Ya ce idan da za a fita da shi ƙasar waje ko Saudi za a dace. I fuck nonsense word. Ta yaya za ka gaya min maganar banza ƙaniyar ƙasar waje? Hell you da ƙasar wajen. Ya faɗa a tsawace yana bankawa ɗan ba'are harara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.